Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku a sha kallo lafiya.
Masu kallonmu da sauraronmu a wannan YouTube channel namu mai albarka, wato Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, ya sunana Bello A. Dalijan, wanda aka fi sani da Bello Doja. A taƙaice muna tare da babban bakon nan namu, Honorable
Nafi'u Hamisu Dodo.
To, kun ji dai Honorable Hamisu Dodo, wanda shine insha Allahu zababben ɗan takararmu na kansila, wanda in Allah ya yarda muke da harsashin kuma muke da fatar in Allah ya yarda zai ɗage kan karagar mulki na kansila. To, muna son ka gabatar da kanka ga al'umma masu kallonmu da sauraronmu domin suna buƙatar su san ko kai waye.
To, alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice sunana Nafi'u, sunan mahaifina Alhaji Hamisu, sunan gidanmu ko sunan kakana Alhaji Umaru Dodo.
It's 10:11 p.m. now.
Ni haifaffen anguwar Sabo ne a garin Ibadan. Kuma a nan garin Ibadan na yi karatuna na matakin firamare. Bayan na gama na samu sakandare a nan garin Ibadan na yi karatu. Ba da jimawa ba kuma Allah cikin ikon shi na samu makaranta a Sokoto State Poly. Na je na karanci engineering. Allah cikin ikonsa na ƙara dawowa garin nawa Ibadan. Ina karatun engineering elect elect, wanda ba a taƙaice dai ni injiniya ne insha Allahu.
To, masu kallon mu dai ga Honorable ya gabatar da kansa a gare ku. To Honorable, na san masu kallon mu da sauraron mu a yanzu haka suna son su san hakikanin menene ya burge ka ka shiga harkar siyasan nan.
To, alhamdulillah, duk da abu ne da nake tunanin na ɓoye shi a zuci, zan faɗi ɗaya cikin 10 na abin da yake raina a dalilina na shiga siyasa. Bilmanasib, magana ta gaskiya, na fahimci tafiyar siyasa akwai romo mai yawa a cikinta, akwai amfanu. To amma al'ummar da ake tafiya a jagoranta ba sa amfanar komai. Ban san ya zan siffanta dalilina ba, saboda ina da tausayi da kuma ƙoƙarin nemo 'yancin mai 'yanci. To sai zama yanzu muna cikin wani lokaci da mutane kan wakilci ko shugabanci al'umma su tafi su ƙarfo rabonsu ko su ƙarfo haƙƙinsu, sai su juya akalar haƙƙin zuwa wani guri daban. To na tsaya na yi nazari ta ina zan taimaka wa al'umma na anguwa ta Sabo mai albarka, Sabo Ibadan Ward 6. Sai na tsaya na yi nazari, in ba na samu dama ba ko na samu wani madafan iko, babu ta inda zan iya wayar da al'umma, ankarar da su su gane cewa akwai wani amfanu da yake nasu, haƙƙinsu da ba a kawo musu. Da muna fatan Allah ya so ya amince, in Allah ya sauƙaƙa mana da addu'o'in al'umma, za mu ke ƙarfo haƙƙi. Za a yi faɗa da mu akan haƙƙinsu sai an ba mu mun kawo masu insha Allah. Wannan shine fatan mu ma, wannan ko dalili na na afkawa wannan don ƙarfo haƙƙin al'umma.
Wato dai Honorable, idan na fahimce ka, siyasa ta burge ka ne, ta baka sha'awa ne ba don komai ba, kai saboda neman 'yancin al'umma da kuma yadda kaga ana juyar da siyasa ba daidai yadda ya kamata a juyar da ita ba. So kai tausayi ne da kuma neman 'yanci da kuma taimakawa talakawa ya sa ka shiga siyasa.
Wannan shine a zahiri kaɗan cikin abin da, ko in ce ɗaya cikin 10 na dalilai na da suka sa na shiga siyasa.
To Allah ya kyauta Honorable Nafi'u, kuma Allah ya jagoranci. To Honorable, wace irin gwagwarmaya aka sha har aka samu aka kai wannan matsayin?
To, alhamdulillahi, duk wanda ya je garin gobe, an ce yakan bi ta yau.
Haka ne.
Ana samun ƙalubale a duk wani abu mai daɗi ko mai kyau.
Duk wanda ya shiga lamarin siyasa yana da dalilin shigarsa. Sannan ko akan wane nufi ka shiga, kana cimma ƙalubale, sai dai ka yi haƙuri, ka yi juriya, ka kuma dage, don tana da buƙatuwa da waɗannan abubuwan. To a zahiri na yi gwagwarmaya wacce ta kai ni ga nasara, kuma alhamdulillahi. Kaɗan daga cikin abin da zan iya faɗi na gwagwarmaya shine haɗa kan al'umma. Bai yi sauƙi ba a ce Allah ya jarabce ka kana neman haɗin kan al'umma a gurare daban-daban, a fahimta daban-daban da kuma dalilai daban-daban. To amma in Allah ya sauƙaƙa ma kuma in ka kama hanya, ka kama sababi, sai ka ga abin ya zo ya wuce. Mafi ƙarancin wahala da na sha shine haɗa kan al'umma. To alhamdulillah, kuma Allah cikin ikonsa da nasararsa ya bani al'umma, sun bani gudunmawa, sun bani goyon baya har Allah ya kai ni ga wannan nasara. Wannan shine mafi kaɗan a cikin gwagwarmayar da na yi a tafiyar siyasa.
To ranka ya daɗe, honorable, wane irin gwagwarmaya muke so mu san wacce aka sha har aka samu aka kai wannan matsayin? Domin abin da muke gani shine ai kai kaɗai ne ka samu ka kai wannan matsayin, domin kuma ai ba kai kaɗai ba ne, al'umma suna da yawa. Wanda kuma mutane su ga cewa a gaskiya lalle an sha gwagwarmaya, domin duk aka ce mutum ɗaya cikin dubata ya kai ga matsayi irin wannan, to yana buƙatar mutane su san ta wanne irin hanya aka bi aka sha wannan gwagwarmaya.
To, magana ta gaskiya guda ɗaya ce. Tafiyar siyasa duk wanda yake cikinta ya san ana fidda gwani ne, da Bahaushe ke cewa wai fidda zakaran gwajin tafi, kamar yadda Hausa take. To a zahiri mutane masu zaɓe waɗanda ake kira EXCO suna ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen fidda gwanin takara. To magana ta dan Allah, tun a ranar fari tafiya ta a siyasa na yi lissafi kafin in shige ta. Ina kallon shi matsayin gwagwarmaya shi ma. Lissafin da na yi kafin in shige ta shine ban shige ta da ka ba. Sannan na tsaya na ga me advantage nasa, ma'ana amfanu da ke cikinta, sannan kuma me disadvantage nata, me ina nufin menene wasu abubuwa da marasa amfani a cikinta. To duka ba wanda na bari, ta kowace hanya, ta kowace ƙofa sai da na yi ƙoƙari na taɓa, na gano inda in na shiga siyasa ba zan yi aikin da na sani ba. In na shiga siyasa ba za a yi Allah wadai da ni ba. Kamar yadda na faɗi a baya, kowa da manufarsa ta shiga siyasa. To Allah shi ya san zuciyar kowa. A zahiri yanzu in na faɗi mutane na iya kallonta da wata fuska, amma har ga Allah wasu na cewa siyasa ba a yin ta don Allah ko don wani dalili ake yin ta da sauransu. Ni Allah ya san zuciyata, kuma ina kyautata zaton zuciyar tawa Allah ya duba da gwagwarmayar da na yi, ko in ce 'yar gwagwarmayar da na yi ya taimake ni. Duk wani mai madafan iko akan in ci zaɓe ko in samu cin zaɓe, Allah ya haɗa min shi. Shi sa na kira matsalar tun farko cewa wata 'yar matsala ce da ake ganin ta, ko ni nake ganin ta ita ce mafi ƙaranci, sai kuma Allah ya sauƙaƙa min ita ta haɗa kan al'umma tsakanin EXCO da leaders da mabiya. Allah ya hore mu. To amma da yawa akwai waɗanda suna ganin ba dai Nafi'u ba, dan bai isa ya yi ba, ko bai taɓa yi ba, ko kuma wa ya tsaya mai. Akwai cikin lidodi waɗanda muke kira leaders, ya tambaye ni waye da ni, na ce gaskiya ban riƙe kowa ba sai Allah. Ya ce in je an gama. To da na kalli hoton abin sai na fahimci ya fahimci me na dosa. Ai ba sababi ba ne ban riƙe ba na waɗanda zan ci zaɓe da su, amma me ban raja'a a zuciyata ba ta tafi 100% daga su babu ba. A'a, sai na ji a raina sai Allah ya amince ne zan kai ma ga cimma wannan nasarar. Kuma kai tsaye in ka kalli tafiyar gwagwarmayar siyasa, tafiya ce da ake yin ta amma gina ta akan munafunci, ƙarya da yaudara. Sai na ga kuma duk abin da za a ce an gina akan haka an bar Allah. Duk kuma abin da za a bar Allah, Allah shi ma zai bar abin. To sai na tsaya ne nazari, ni kada in yi hakan, kada in gina ta akan hakan. Na yi iya nawa ƙoƙarin, Allah ya sauƙaƙa min, na gina ta bisa gaskiya. Ban ƙoƙarin cin amanar wani in nuna mai zan yi shi kuma in ƙi yin shi. Ban kuma ƙoƙarin faɗa wa mutane alƙawarin da ba zan yi ba in yi. Akwai wata ƙungiya da nake ciki wanda ni ɗa ne a cikin ta, cikakken ɗa, ana ma ji da ni. Ran da na ziyarce su Sai na ce ni da ku ba mu da wani alkawari a ƙasa, kun yi min bajinta ta a zo a gani akan wannan cin primary election ɗin nawa. Na gode, na yaba, amma zan ba wa gida gudunmawa wacce za a yi alfahari da ɗan gidan nan ne kansila, saboda ƙoƙarin da suka min. Na ce da su ba zan yi alkawarin abin da zan gagara cikawa ba, amma ku sa min ido, insha Allahu zan fita kunya a gurinku. To kuma da wannan ne nake ganin alƙawarka da na ƙarya da na gaskiya sukan faru tsakanin 'yan siyasa. To amma in ka nufaci alkhairi, Allah na sauƙaƙa ma ka yi. To amma in ka nufaci bari ka faɗi don ka tsira, sai ka ga Allah ya hana ka cika wannan alƙawarin saboda baka nufaci Allah ba tun a karan fari. Wannan shine.
To, Honorable, ban tare numfashinka ba.
Na'am.
Daga cikin maganganunka ka yi wata magana akan cewa mutane sukan ga kamar ai ba za ka iya ba kuma ai da sauransu, ko ba haka ba? To, ranka ya daɗe Honorable, al'umma sun ga cewa ba za ka iya ba, bayan su kuma waɗanda suka ƙware a siyasa suka ga dacewar da sun ga kai ka dace, don haka sun yi tankaɗe da rairaya suka tsayar da kai a matsayin ɗan takara. To me ya fata ka yanzu ga waɗanda su suke ganin baka iya ba da kuma su waɗanda suka tantance suka tsaye da kai?
Gaskiya alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya don tana cikin abin da take susa min rai.
To Honorable, zan dakatar da kai. Abin da yasa zan dakatar da kai shine sakamakon yadda ka ji daɗin tambayar da na yi ma, haka mutane sukan so su ji amsa da zaka ba su. To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, insha Allah za ku ji ansa a wurin shi Honorable domin ku ƙara jin jawabi daga gare shi. Mun gode ƙwarai, ku biyo mu ku sha kallon lafiya.
Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku a sha kallo lafiya.